الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wadda bisa ikonsa da hikimansa ya ba mu dama za mu ci gaba da karatu da cikin mukaman nan da muke karantawa, ita ce mukama ta shida, wadda za mu iya fahimta a wancan lokacin bayan ya gama shifta wasikarsa, kowa ya gamsu, ya ba su kuma ya rubuta ta a yadda ake so. Sai aka fara tambaya, wani kan daga ina ya fito ne? Sai ya faɗi asalinsa, ya ce shi daga kabilar saka gasila, kabilar Gassana ne. A sai abin da ya kamata ga ɗan adam kullum, ka yi abin da ba za ka yi wa kabilanku abin da ba ka yi saka kira ta ba. Mana a kullum rayuwa ya zama to kabilar ka kai abin da za ka iya alfahari da ita in ka je kai bayani. Ya ce ko shi ɗan asalin Saruja ne, inda aka haife shi kenan. Kuma nuna asalin shi na fa mawadashi ne da abin da ya ga dama yake yi, abin da ya ga dama yake ci. Yana jan mayafi ya ja riga ta zarce, ya tafi yadda yake so. Amma juyi ya juya ya zama yadda ya zama. Har yanzu dai ƙarshen baiti ɗin, ya ce kai, rayuwa fa da ta zama rayuwa irin ta dabba gwamma mutuwa. To bayan ya gama duk waɗannan bayanai da yake yi, to ka san dole labari kuma ya kewaye gari. An yi baƙon malami, gashi gashi abin da ya yi. To labari sai ya kai ga sarki. Summa inna khabarahu, sannan labarinsa nama sai ya watsu, ya yaɗu ilal wali, har ya kai ga sarki ma. Sarki ya ji labari, a Imam Malik da ya gama muwaɗansa, labari bai kai ga khalifa ba ne? To za mu ga tsarin kusan abu ɗaya ne. Labari sai ya kai ga sarki. Kuma mala'a fahu bil la'ali, ya cika masa bakinsa da lu'lu'u da naira, ba da tuwo ba. Ya ba shi dukiya. Wa samahu, sai ya neme shi an yanda wuya, ya taro kansa ila asha'ihi, ya zo ya shugabanci 'ya'yan gidan sannan. Ma'ana bayan ya masa kyauta na alheri, sai shi kai, ba zan so rabuwa da kai ba. Ka zo ka zauna mana ka shugabanci wannan baitin nawa. Wannan masu ilimin nan su zama duk suna ƙarƙashin ka. Misali kamar a ce an baka special advisor on religious matter. Waya ne diwana insha'ihi, ya zo ya kula da labirarin nan na littattafan sannan, ya zamanto shi ne kamar chief librarian. Kamar dai yanzu a ji labari ka kawai sai a bugu kwan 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 kwan, a ce gwamna na neman ka, kai ɗin nan fa kaza ne, ka koyi a kaza, bari za a baka kaza. To kaga muka kai ne za ka yi lobbying a baka, muka kai kake Allah Allah a baka. To shi malam fa a sababu babu kyautan ya kayatar da shi, ya yi godiya, kyauta ya yi. Amma iba'un kyama wanda lafahu ya sare shi an lura ga shugabanci, da shugabanci kan baya so. Ya zo shugabanci labirari, wannan kan baya so. Mun fahimci abin da yake faruwa? Ga shi na yanzu an ce za a jibinta masa kulawa da labirari, zama shi librarian, wataƙila CVs ɗin wasu ya daɗe ma a guri, an ki a ba su. Shi ga shi an ce za a bashi, kuma ya ce baya so. Za mu ga meye dalili. Qala rawi, mai riwaya ya ce, wa kuntu, na kasance, araftu, na san uda shajaratihi, reshen itacensa, kabla ina samaratihi, tun gabanin nunan 'ya'yan itacensa. Na riga na gane waye ne, na san wane ne. Wa kittu, na kusa ma unabbihu, in faɗakar, ala uluwi qadarihi, ga ɗaukakar darajarsa. Na so ma in yi sauri in gaya musu, ai wane ne wannan, ai ilimi irin kaza ne. Kabla istinarati badari, tun gabanin haskawar tauraronsa. Ma'ana tun ya bayyana abin da ke gare shi, ya ce na so ma in yi wa mutane bayani. Fa auha ilayya, sai ya nuni zuwa gare ni, bi imani jafnihi, da giftawan idanunsa, sai kifta min ido. Yace kar ka gaya musu, ka bari mana mu gwada a gani ya fi ai. Domin ka gaya musu wataƙila ba za su fahimci ma abin ba, daga nan sai abin ya tsaya. Amma yanzu ka bari su ji waye ni. Allah ujarrida, kar in zare arafahu, takobinsa, Min jafti, daga cikin kubinsa, ma'ana kan in zare takobinsa daga gidan takobin, shine kube ɗin nan. Walamma kharaja, lokacin da ya fita, ba'ila kurji, yana mai cikakken ciki, ma'ana ciki ya ƙoshi yanzu kam. Wa fasara, ya rabu da su, fa'izan, ya mai rabo, ya rabota bil khulqin, alhali ya rabota bil khulqin, da arziki, yanzu kai ya samu kuɗi zai tafi. Shayyatu, sai na bi shi. Hadiyan, ina mai hukunta haka ri'ayati, hakikanin kulawa da shi, ina bibiyansa. Wala hiyar lahu, ina mai zargi gare shi. Ala rabbil wilayati, ga kin karɓan shugabanci. Na shi haba ma yanzu kai halin da muke cikin nan, yanzu da ka je kana kusa da gwamna, ba duk an huta ba? Ɗan wahalhalun nan ai za a dinga samu mutane aiki, ɗan bukatu na yau da gobe za ka biya mana ko in an baka advisor, yanzu kai advisor ne, ai an samu shi gaba. Yace sai ina zargin sa a gurin. Fa'arada, sai ya kawo da kai, mutabassiman, yana mai murmushi. Wa anshada, sai rera waƙa, mutaranniman, yana mai rerawa. Yace la jawbul biladi ma'al matraba ahabbu ilayya min al martaba, لأن الولاة لهم نبوة ومعتبة يا لها معتبة، وما فيهم من يرب السنيئة ولا من يشيد ما رتبا، فلا يخدع عنك اللموء السراب ولا تأتي أمرا إذا ما اشتبى، فكم حالم سره حلمه وأدركه الروء لما انتبى. Yace la jawbul biladi, in dinga yawo a garin ruka, in tafi daga wannan gari in koma wani gari, in shiga nan in fita nan, ma'al matraba, tare da talauci, ashe ban da kakawo, ba a san da ni ba, a haƙu ilayya, shi ya fi soyuwa gare ni, minal martaba, daga shugabanci, je kana yi ka. Advisor bai sai ga gwamna ba. Sai ka jan ba mutum advisor shugaban kasa har ya sauka shekaru 8, in ma zai mulki sau biyu, baka taɓa sincinan ganin sa ba sai a gurin taro, bellantana ma ka ba da shawara, don baka kai ka ba da shawara, dama yaudara ce kawai. Saboda haka ce in yawo da talauci na ya fi mini dan zamanto ina cikin shugabanci. Yace li annal wulata, domin su sarakunan nan da kake gani, shugabannin nan, lahum nabwatu, akwai jiji da kai da su, suna da jiji da kai, daga hanci. Kana kuskura kana ba da saɓanin abin da suke yi, kawai sai ka ji takarda ta fito an kore ka. Bayan daga ga duniya duk sun ganka, ran da ka zo kace musu kazan nan fa kaza ya kamata su yi, sai su wannan fa ya fara girma, ya fara fuka fuki, sai ka ja sallame ka, ko kuma barka da fama da wahala. Wa ma'ata batun, ga fushi kuma, in ka zo ma ba za saurare ka ba. Ko ba haka ba ne? Idan kana so ka ga ka kaskanta, ka wulaƙanta, ka je ka zama bafajin mai dukiya ko kuma mai sarauta, domin a kullum shi gani yake taimakon ka yake yi. Saboda haka kai baka da dama ma ka gaya masa abin da ya kamata ya yi. Al'umma kuma daga gefe kullum kai ɗin suke gani da laifi. Sai ka ga mutum furfeso ne, wai mai bawa shugaban kasa shawara, amma wani ɗan sakandare yana gurin ya kange shi, bai sai ga shugaban kasan ba. Ta ce wani nan ba mai mutunci ne, amma ko ya abin yake tafiya hakan nan ba zai ba da shawara ba, ai bai da dama ya ba da shawara. Idan ko shi zai je ba da shawara, a lokacin za a rubuta shi, sai za ba inda zai je. Shi ce su sarakunan nan da kake gani suna da jiji da kai, suna da kuma yawan fushi. Ya laha, ya girman mata ba abin zargi a wannan guri. Mu duba Imam Malik da ya gama littafinsa na Muwaɗɗa, khalifa ya nemi ya je karantar da shi a fadarsa. Ya ce ilimi baya zuwa gurin mai neman ilimi, sai dai mai neman ilimi ya zo gurin ilimi. Domin idan kana zuwa gurin masu kuɗi kana karantarwa, in ana kawo maka tuwo a falo ka shi, wata rana in ka zo za ce mana abinci kana kicin, je ka ɗauko.
Ko kuma za ka zo ka samu yara na kallon wani fim, wai ya ake kira abin ne ma na irin game ɗin nan, akwai ɗan wasa hakan nan da za ka gani, cartoon ne ko menene, sai ka ce malam ka yi haƙuri bari su karasa kallon nan. To in gurin ka za su haka zai faru? To shi ya ce suna da wannan. Wa ma fihim, babu cikinsu. To bari mu ce kaɗan ne a cikinsu, kar mu yanke gaba ɗaya watakila. Ya ce babu cikinsu man ya rubbu sami, a wanda yake kyautata aiki. Akwai wani lecture da wani ya taɓa yi, ya ce kashi 95 cikin abubuwan da 'yan siyasa suke faɗi, su kansu sun san ba za su aikata wannan ba. Amma a lokacin kamfe duk za su gaya muku, za mu muku kaza, za mu muku kaza. Kai kanka in ka kwanta kana su ka dubi yanayin da ake ciki da inda zai shiga, kai ya zai maka wannan abin? Ba zai yiwu ba, amma dole ya faɗa. Ko kuma wanda kuke kusa dole ne ku zo ku daɗa jaddada wa mutane zai yiwu. Duk mutuncinka, duk iliminka, kuma in kana cikin su hakan za ka yi. Baka isa ko ka kaushe ba, ka riga ka shiga abin kamar guba shi. Ina mun fahimci wannan. Wala man yushayyidu, ba kowa ne cikin su yake ɗaukaka ba maratta ba wanda ya ba shugabanci. Sai kai shekara 8 kana deputy na mutum, sauran wata 4 ku sauka sai a fara samun damuwa, saboda baya so ka gaji kujerar. Mun fahimci wannan? Kaɗan ne daga cikinsu. Wala man yushayyidu, babu fa mai ɗaukaka marattaba wanda ya ɗaga, ya ɗauko kai baka deputy, amma lokacin saukansa ya zo sai dai ya ɗauko wani, kai kan ba za ka yi ba. Ɗan kaɗan ne za su, in ka duba kuma ba su da yawa. Ka ɗauka a Najeriya, tarihin siyasar Najeriya gaba ɗaya gwamna nawa ne da suka zo sauka suka ɗauki deputy su suka bayar? Ina ga Kano ne da Zamfara su ne suka taɓa yi. Kaga in malam ya ce mana wa ma fihim, babu cikinsu, ina ga ba abin mamaki ba ne. Fala yadda an kalli mu'us sarabi, ya ce walƙiyan nan na kawalweniya kar ya yaudare ka, ka gan shi a cikin manyan jifa-jifai. In za a tafiya sa ka AC na buga ka, wannan kar ya yaudare ka, kai ma ka ɗauka za ka samu. Sai ka dawo gidanka baka da abubuwan da za ka ba makwabcinka. Kowa yana ganin ku ku ne masu jin daɗi, alhali shi ko baya so ka ji daɗin, saboda kullum ka zama kana tare da shi. Saboda haka abin da zai baka ba abin da zai wadatar da kai ba ne, saboda tunaninsa kar ya wadatar da kai kuma ka kyamace shi ko ka guje shi, tunda akwai abin da yake amfana da shi daga gare ka ne. Wala tati amran, kar ka zo wa al'amari idza mashtaba, wanda akwai rikici cikinsa, wanda kai kanka ka san ba mai yiwuwa ba ne, ka nisanci wannan. Ina ganin siyan sannan kamar da mu yake yi. Mu kuma yanzu Allah Allah kake ka samu shiga, da ka shiga kuma Allah Allah kake ya zai samu kaza. To daga nan sai ka ga stroke ya buge ka. Wanda ka bari yana makaranta kullum yana makaranta lafiyarsa kalau, daga nan sai mutum ya taka har ina suna gonku wata boto, sai ka taka har wata boto baka ji komai saurara. Wani ko kwana-kwanan zai sauka sai ka ga yana tafiya a kurkuɗe, saboda me? An nuna masa zai samu ko bai samu ba. Saboda haka ya kwana zuciya sai ta buga, sai ka ga ya faɗi. Abin da yake nufi kenan. Fakan halimi, ya ce da yawa mai mafarki, sarrafu hulmuhu, mafarkinsa ya dinga faranta masa ciki. Gashi na a Makka ana ɗawafi, kamar yanzu kuma shi ya samu cash 100,000. Ko ba ka ba ne? Fakan halimi, da yawa mai mafarki, sarrafu hulmuhu, da mafarkinsa ya faranta masa ciki. Ai ya samu kaza, ya samu kaza. Da aka tashe shi sai ga kan gado yake, kuma bai da kokobo a lokacin. A lokacin ma wataƙila yana tashi iyalinsa ta zo ta ce tana son kuɗin itace, kuma babu. Ya ce wa adraka hurau, tsoro sai ya riske shi lammanta ba lokacin da ya farka. Sai ga Jalingo yake ba Makka ba. To haka rayuwar yake shi, to in shiga wannan ina hangen zan zama wani abu, a waye gari ban samu ba, to kuma in dinga tafiya a yanayin da nake. Mu ɗauki misalin ga 'ya'yanmu da wasu masu tsallen fai fai zai fashe. Yawanci suka haukace ba su san sun haukace ba. Kullum tsammanin ake yi ya kai kaza, darajar ya kai kaza.
Ina ga yanzu haka da ni ma an saya mini mota. Ko? Sai aka waye gari ba san inda ake ba. To haka abin yake ta tafiya, kai ta mining, kai ta mining, amma ba za ka yi istighfari 100 a rana ba. Kai ta mining, kai ta mining, ba za ka yi la haula wala quwwata illa billahi sau 100 ba. Bellantana ma kai tasbihi, subhanallah, alhamdulillah, duk ba za ka iya wannan ba. Wai kai ka samu wani hanya mai sauƙi da za ka samu kuɗi. Wani ɗalibi na wani lokaci muna lecture suna ga wai shi har maganar jirgi zai siya. Ce to kana tsammani in dai za ka kai wannan, to me yasa kake wahala kake zuwa makarantar nan? Ina da muna fahimta abin da yake nufi. A nan ma yana nuna mana kana hangen kawalwainiya, kana tsammanin ruwa ne, ba ruwa ba ne, kar ka aminta da shi. Yace saboda haka baya bukatan shugabanci, kuma wannan shine dalilin da yasa bai karɓi shugabancin ba. Kuma a yanayi da muke a rayuwa irin ta yau, idan muka yi nazarin abin za mu ga haka abin yake tafiya. In an ɗauki wane, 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 wane an nuna maka shi da shi ne kaza. Wani yanzu in aka ambaci sunansa wallahi ka manta ma ya taɓa yin wani abu. Amma kai ana nan ana ta kaiwa da kawowarsa saboda haka sai mu gode wa Allah. Ba wai fa na ce kar a nemi kuɗi ba. A shari'a ba inda aka ce a kashe zuciya kar a yi sana'a. A nemi dukiya, in an samu a yi aikin alheri, kuma a bi hanyar da ya dace gurin nema ɗin. Amma kar ya zamanto kana hangen sai na shiga gwamnati, sai na yi kaza sannan zan wadata. Sannan kuma a zaman ka na ɗalibin ilimi, a kullum kar ya zama kana kwaɗayin kusantaka da masu mulki da iliminka a gurinsu. Su zo su nemi ilimi a gurinka, ka karantar da su, sai ka sama wa ilimi daraja. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladarsa. Abin da muka kure kuma a halin bayani, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.